Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske budar rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Maliman, yau kuma ku ne a gidan namu.
A Ciroma, na zo mu gaisa ne kuma kamar yadda al'adarmu ta nuna, na kama ka ziyara ne. Bayan haka kuma akwai shawarwari da nake so na baka.
To, liman, kafin ku nutsa, ku kaɗai ne kuke kallon mu gatsal ku ce mana ma Ciroma, to amma dai mun yadda dama dai ilimi gabe yake ai da komai. Za mu yi wannan uzuri. Ta shawara za a ba mu, mun sauɗa wata hanya ce liman ko me nan dai muka ga mun zo tattauna ma a yi mana tsani na zama sarkin nan, aka dai nemi a watsu mana kayanmu. San ko an canza shawara kenan.
To, Ciroma, abin da ya kani wajen ka dama akan wannan al'amari ne na neman wannan sarauta ta gari namu na masarautar Dala.
Kun san da shawarar kenan? Kun gane mahimmancin namu yanzu kenan.
Ba maganar canza shawara ba ne, Ciroma. Abin da ke tafe da ni shine, Ciroma, yadda muke ji a gari kana nuna ma kamar cewa an baka wannan sarauta ne ko kuma kamar an naɗa ka wannan sarauta ne. Alhalin har yanzu ma mu waɗanda aka yadda mu ne masu naɗin sarki ba mu ma cimma matsaya ba. To amma maganganu da muke ji suna yawo a gari ba ma jin daɗi. Domin har yanzu ba mu cimma matsaya ba akan cewa wani ne ya kamata a naɗa sarki a wannan gari namu. Amma maganganu da suke yawo a gari kana nuna kamar cewa ma an naɗa ka wannan sarauta. Don haka ba ma jin daɗin abubuwan da suke faruwa, Ciroma.
To, maliman, ba mu gane inda zancen ka gaba suka nausa ba. Duk zancen ma da ka ni ban fahimci me kake nufi ba. Za a iya mana gwari-gwari mu gane?
Abin da nake nufi, Ciroma, a nan shine tunda shi wannan ɗan uwa naka Sarki Okasha ya rasu, mun yi taruka daban-daban, wato mu masu zaɓar sarki kenan, har yanzu mu cimma matsaya ba.
Labarin da na sani ne kake ban ai.
To abubuwan maganganun da suke yawo a gari shine kana wato yadda kake nuna wa mutane kamar ma an naɗa ka wannan sarauta. Ba ma jin daɗin abubuwan da suke faruwa domin har yanzu ba mu ɗau matsaya ba, ba mu cimma matsaya ba akan cewa wane ne za a naɗa wannan sarauta. Abin da muke so ka sani, Ciroma, ba fa kai kaɗai ka Ciroma, ba fa kai kaɗai ka gaji, ba kai kaɗai ka gaji wannan sarauta ba.
A saurara liman.
Ka fahimta ko? Don haka A nasihar da muke maka, Ciroma, khususan ne maka, ita ce da Allah kamar yadda sauran waɗanda suka gaji wannan al'amari suka zama a tsakiya, kai ma muna so ka zama a tsakiya, domin har yanzu ba a naɗa ka wannan sarauta ba.
ba za ku shiru ba.
Domin abin da ya sa nake baka wannan shawara, saboda idan sarautar nan bata faɗo kanka ba, ba fa lalle ne ka iya ɗauke zafin raɗaɗin kayan da aka yi maka ba.
Liman, idan duk wannan shawarar da ka faɗa wa ɗauka, me za ka yi?
A'a, to ai Ciroma, wannan damar shawara ce ta gyara kayanka.
Ba ma buƙata, mu mun soke kayan. Akwai abin da za ka yi bayan wannan?
To mu kuma wajibi ne a kanmu mu yi muku nasiha, domin addininmu ne nuna haka.
Tunda aka haife mu iyayenmu suke mana nasiha, ba wani ya taso ya zo ya ce zai mana nasiha ba. Sanda muka je wajen ku neman ku sahale ku zaɓe mu a cikin mutanen da su sarautar nan, Me ba gaya mana ba, ka koma in je in yi istihara. Kada ta nawa ina istihara, ai na yi. Abin da ka gayan kenan kuma ina yi, na tafi. Saboda haka sai me?
To alhamdulillah, tunda dai na yi maka nasiha kuma ka ɗauka a wancan.
Ba yi min kai na ɗauka ba, a kanta dama nake.
To alhamdulillah.
Idan liman baka da wani rago zance, na ga hanya nan sai ka.
Akwai raguwa.
A nan hurumi na ne
Abinda nake so ka gane cewa ba kai kaɗai kake neman wannan sarauta ba, kai kaɗai ka gaji wannan sarauta ba. Da Allah abin da nake so ka zauna kamar yadda sauran ƴan uwanka, wato ka ɗau matsaya kamar tasu yadda suka zauna, kamar dai ba su gaji wannan sarauta ba, dai suna ta bibiya, dai suna addu'a. Amma kai da kake yawo a gari, yadda maganganu suke dawo mana, ba ma jin daɗi.
To liman, na zama sarkin ka ƙwace man.
Ba magana in ƙwace ba.
To sai ka ƙwace.
Ai mu abin
da Allah ka da bana buƙata. Liman, ta ishe ni wannan. Abin da yasa ba zan ci mutunci ba ko in yaga ka saboda ƙarfin ilimin da yake kwakwalwarka.
To alhamdulillah.
Kuma ku wakilai ne na musulunci.
To na gode, mun gode.
Liman, wannan arzikin ka tuna yadda ka zo kake gamu wannan maganganun, in nema wani cin mutuncin liman sai ka daina fitowa.
To mun gode ma Allah.
Da Allah a riƙe ɓangare na malamai, a ban mana ɓangaren mu na sarauta.
To alhamdulillah.
Ka ci arzikin annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Alhamdulillah, na gode ma.
In ba za ka tashi ba, ni na tashi.
To shikenan, sai an jima. Kai, wato yanzu shawara maka ba mutane shawara ko kai musu nasiha ya zama wani abu daban. Ka ji ɗan uwanka yana abu, ka ba shi shawara maimakon ya ɗauka, amma wai ya watsa mun ƙasa ido. To shikenan, idan Allah bai nufa zai sarauta ba maka kuma abin da za a yi, mu dai Allah dai mun zaɓi na alkhairi. Na yi abin da Allah ya ce. An nuna idan mutum yana abu kar aje ana maganarsa a gefe, a zo a yi masa nasiha. To ni alhamdulillah na sauke nauyi.
Yaya, yarfa a gidan sarki? Kai jama'a, wai yanzu yaya mai kudan dan ta kalli tsabagen idona ta dinga gaya min baƙaƙen maganganu na cin zarafi. Wai ta dubi tsaba idona ta ce wai Galadima wai ana bin sa ana tuhumar sa wai da laifin wai sama da faɗi da wasu kuɗaɗe. Ni dai wannan tashin hankali da me yayi kama? Daga taimako? Harkan nan fa ciro mane fa za su yi sama da faɗi fa da kuɗin nan fa shine fa ya karɓa fa ya adana wa masarauta, amma shine yanzu abin wato reshe yake neman ya juye da mujiya. Wato sharrin nan da za a ɗora wa Galadima saboda kawai an duba da yanayin wannan harka ta sarauta da ta tunkaro, kuma ba wanda ya fi Galadima cancanta, shine aka bullo mana ta bayan gida ake so sai an ƙirƙiri laifi na babu gaira babu dalili an ɗora wa mijina. Haba dan Allah yaya, haba.
Dakata batu, dakata, dakata batu, ya aka yi haka? Ke kin taba ganin inda aka yi nasara da irin wannan? To ai duk inda nasara take tana tattare da ƙalubale, dole sai an yi wannan idan har mutum yana so ya cimma nasara a rayuwarsa. Za mu daina nema masa sarauta ne dan ana neman kuɗin masarauta a hannunsa? Za mu daina nema masa sarauta ne? Ta yaya aka za ta yi? Ina shi kaɗai ne ya tafi da kuɗin masarauta ba kuma da yadda mai martaba ba?
To haka ne yaya, amma saboda Allah duk dai ulumboto ake yi da so ake dole sai an baran mana da gari yayi saboda Allah. Yanzu a sarautar nan, a masarautar nan masu ciwon hauka ma suka yi sarautar nan, ballantana wanda suke da taɓin hankali.
Ɗan majan da ake ganin mai lafiya ne, wallahi ba lafiyayye ba ne.
To yaya?
Tasa.
To yaya, ai kowa ma da kake ganin sa da ɗan kashin sa a cikin jikinsa yaya.
Tuburarre ne tuburan ɗan majan, amma wai yanzu shine akan gaba.
Eh to ai abun kunya iri iri, babu irin wanda babu a cikin dangin su. Daga taɓin ƙwaƙwalwa sai jirkicewa hankali sai sharri sai ƙazafi sai ƙage, duk shine ɗabi'unsu. Amma fi sabilillah a saka mijina a gaba.
Kina da tabbacin cewa waɗannan kuɗi da ya dawo da su an samu tawaya?
To yaya, ni fa gaskiya ku ba ku gane halin wane ne Galadima ba. Ni na fi kowa sanin halin mijina. Mutum ne mai zurfin ciki, ba a gane inda ya dosa, gani kunuku. Ni dai ba fahimta abubuwan nan nake ba ya ka daidai mun zancen magana kuɗi. Ni fa da rana tsaka na tsinci zancen nan fa, in ban da fa yaya mai kuɗin dan ta lafta min bakan maganar nan, da ban san wani irin kallo ake min ba a masarautar nan.
A'a, kina nufin lokacin da ya tafiya bai gaya miki dalilin tafiyar ba, kina matarsa?
To ni dai ka san duk lamarin sha'ani da aka jingina shi da iyaye ni ban faye bincikawa ba, saboda iyaye su ne kan gaba a cikin kowane al'amura yaya.
Batulu, sarauta da in Allah yadda zai yi, kin san inda yake aje 'yan silallansa domin sarauta kin san sai da 'yan silalla ana miƙa.
Limawa.
Allah ya taimake ka sabon sarki insha Allah.
Limami ake ciki, an kai wa rasdan holama da sunaye.
An tabbatar. Baka ƙara dawowa ka ce mu komai ba.
To ai abin ne ya so ya sha kai na, ranka ya daɗe.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Ni na rasa yanda ta inda aka shiga aka fita ake nema a yi mana walle walle, ka san ni da kai ba rufa rufa.
Wani abin ne ta so kuma a ciki?
To.
Ba an ce sun zauna ba su masu naɗa sarkin nan, su hudun nan sun yi maganganu, an gama, an yi rubutu a holama, an je an miƙa wa rasdan, to me kuma yake zuwa idawo?
To yanzu Tana hannunsa.
Ina da tabbacin tana hannunsa. To bai fito da ita ba har yau.
To ni kuma na neme shi akan mu tattauna, ya ƙi yadda ma mu haɗu da shi akan magana. Kuma alhali ga yadda muka yi da shi a baya.
Ka bi matakan da kake bi ka gaishin?
Duk matakan da nake bi na nagaras da na bi, amma har yau ɗin nan ban samu ganinsa ba. Shi yasa ni ban san ya aka yi, me yake faruwa akan wannan al'amari ba.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan haka ina mafita?
A kuma ina ni zaka tambaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai ne mutumin ka.
Mutumi na ne kuma kaga dai a ba irin alfarmar da ban yi wa rasdan a wannan birni na Dala ba.
Ko ni na dinga zuwa dinga gida.
Ba irin alfarmar da ban masa ba. Amma yanzu kullun so nake ya zama na mun haɗu da shi domin in samu cikakken bayanin. Na rasa ina aka shiga aka fita.
Lima, ba ƙoƙari kake gan shi ba.
To.
Ba ƙoƙari kake ba. Duk yadda za ka yi, mai yiwuwa ayyuwar za ka gan shi ko?
Haka ne.
Hana ka zuwa ake ka gan shi a gidan nasa, ko kuma a'a, shi in ka zo na za ka yi magana da shi ne ba zai ma magana ba?
Abin da yake faruwa.
Ha? Sai da abu ya zo gaba za ka zo mun.
Na ce ya bani lokaci zan zo in same shi a fasila. Ya ce to zai bani lokaci. Lokacin ne har yau bai ban ba. Na sake aika mar holama, ban samu ainihin sakamakonta ba.
Daga ina matsalar take? Waye yake ba da matsalar?
Ban sani ba. Ban sani ba, ranka ya daɗe. Ban sani ba. Abin ya ɗaure min kai wallahi tallahi.
Limami, abin yi.
Abin yi?
Ni ce in na ba da na in na faɗa ta ɓargaza za a yi.
Ni da A'a.
Me ya kamata kai ai daga ɓangaren ka?
Ni abin da nake tunani a yanzu, duk yadda za a yi so nake daga yau ɗin nan zuwa gobe in samu rasdan, in san ina aka sa.
Zancen banza kake mun da Allah.
A'a.
Ya za ka laga?
To kana tunanin za To kana tunanin kafin zuwa gobe komai zai iya faruwa?
Faɗin faɗa, to faɗin faɗa. Faɗin faɗa. Ina magana kana magana. Ina magana kana magana.
To shikenan ranka ya daɗe.
A ina magana kana magana ko haka na ɗaga min murya?
Shikenan. Afuwa ranka ya daɗe.
Saboda ina neman alfarma a wajen.
Allah ya taimake ka.
Kuma alfarmar ta kace ko?
Allah ya taimake
Ci gaba, faɗi, ai sai ka yi.
Abin da A'a.
Inda zan faɗa ka faɗa. A to ba gashi ba?
Allah ya taimake ka.
Raini ya fara zuwa tsakanin da kai?
Ayi haƙuri, ayi haƙuri, ni na isa. Ai duk da abotar da ke tsakaninmu a baya, ai girman sarautar kuma ai dole in girmama ka ai.
Yanzu ina ɗaga harshe ba tausa ya kamata ka dinga yi ba, amma sai in faɗa ka faɗa.
Gaskiya ne, to ayi haƙuri.
A haka rayuwar za ta
Ayi haƙuri ranka ya daɗe. Sunanka ba na iya faɗa a yanzu. Sabon sarki kawai nake kira, insha Allah.
Na muna ƙauna.
Kuma so mu yawwa, kuma so nake insha Allah wannan al'amarin ya tabbata. Kujera fa za a manta hakimci. Gunduma guda.
Alama baka shirya samu ba.
A'a, to ai Allah ne yake bayarwa. Ko? Kuma da izinin Allah Allah zai ba mu.
Sai kuma salamu ko?
Haka insha Allah. Ai komai dama da sila.
Limawa.
Eh,
Kwanaki kwana da kwanakin da kai ba a samu wannan magana ba. Ta yanke hukunci tsakaninka da Rasdan.
To ai Rasdan
Ya za ka kalle ni ka ce mun gobe za ka je ka same shi kai magana da shi?
Ya mun alkawarin cewar tabbas idan holaman nan ta je hannunsa to insha Allah akan sunan mu zai rantaba hannu. Kuma na yi ma wannan bayani.
Wannan bishara ce kake mun wadda ba ta kusa limawa.
To yanzu abin da nake so.
In ta je ni ne, ta je ka kasa ganin sa. Wani ai tatsuniya kake so ka ƙoƙari kai mun.
Gaskiya.
Malam, ka san me zai faru?
Na'am.
Mu tashi ɗan mafarautan nan.
Na'am.
Ko kuma ƴan zo na gari banza.
Na'am.
Mu ƙirƙiri rigima kawai a tashi ta a garin nan.
Haka za a yi?
To me rage? Idan ka tashi rigima a garin nan babu gaira babu dalili, a fara sara suka.
Haka ne. To
Hankalin mai yankan kawa sai koma garina.
To kaga ko in haka ne dole sai mun nemo su ɗan agundi. Eh.
Waye me dan waye shi?
A'a, ɗan agundi?
To na san shi, ina da mu'amala da talaka ne ni? Sa'a na ne in san shi?
To ni ina da mu'amala da su tunda ya zauna a ƙarƙashi na a yari, kuma ni na san halinsa. Ka fahimce na ai.
Ga rutaccen mai laifi ne kenan. Ɗaure shi kai shi ma?
To, Ba ɗaure shi ne ba, abokin aiki ne.
Oh.
Kuma shi ne wanda ya fi kowa kawo fitina a ma'aikatanmu na gidan yari.
Ba yana da Ba yana da abin nan a jikinsa ba, kayan sarki?
Ina fata ka fahimta. To, ba ka ai shi ya san yadda zai kukkulla abin.
Da kayan sarkin zai
Ko baka gane ba?
Lima da kana da basira, amma kwana biyu fa kana nema ka samu matsala.
Sannan kuma a'a, ina zuwa. Yanzu nan muna rabuwa da kai, duk yadda za a yi zan nemi resident. A yau ɗin nan Allah yadda sai na same shi.
Lima, Lima, kar ka ƙara min magana ka ce mun za ka ga resident.
Karya mana alkawari zai? Allah ya taimake ka.
Zan muguncin mutuncinka.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Makonni da kai ba gan shi ba sai za kallon ka ce mun za ka yi za ka wani resident.
Allah ya Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Ya za a kunna wannan fitinar?
Akwai yadda za a yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Su sayyada kuma addu'a ake yi. Amin, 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 amin. Allah ya karɓa sayyada, amin, Allah ya karɓa. Allah ya ƙara kusanci sayyada, Allah ya samu adanshinki, Allah ya sa tsufan mu ya irin naki. Allah ya samu adanshinki sayyada. Wannan tsufa naki Allah ya bamu ya tayi. Allah ya amsa, amin, amin, amin sayyada. Allah ya bamu ya tayi.
La ilaha illallah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Sayyada, amin.
Allah ka yi mana da Muhammad Rasulallah.
Amin, amin sayyada.
Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe.
Amin, amin, amin sayyada.
Ya habibi, ya habibi.
Amin sayyada. Yau jazaba ce ta
La ilaha illallah.
Amin sayyada.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
Amin, amin sayyada.
Allah ka tsare gidan nan.
Amin, amin sayyada.
Ka ba mu sa'a.
Amin,
Abinda muka zo nema na alheri.
Amin sayyada.
Allah ka iske mana.
Amin, amin.
Ka kai gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Amin sayyada, amin.
Mu gaisa.
Salamu alaikum.
Sabahul khairi.
Sabahul khairi sayyada.
Masha Allah.
Sayyada.
Masha Allah.
Sayyada, barka da
Alhamdulillah.
Ya kuma Ya karatu.
Alhamdulillah. Karatu mun gode Allah.
Allah yi jagora.
Ya amin.
Ai zuwan ki gidan na alkhairi sai sauka suke sayyada.
Alhamdulillah.
Alkhairi sauka suke ta
Ina baiwar Allah. Waccan ta gefe.
Sayyada. Yaya uwar soro ko? Eh, tana ciki.
Masha Allah.
Tana ciki sayyada, za ta zo ku gaisa ne.
To alhamdulillah. Masha Allah.
To sayyada, dama zuwa ne kin ga ga zuma, ga kunu, ga waina, ga kosai. To sayyada, ba mu sani ba wanne zaki ci daga ciki, mu san wanda zaki ci daga ciki ba.
Allahu akbar. Na gode. Allah ya yi albarka.
Amin, amin sayyada, amin.
Babu ko ɗaya, akwai dabino na. Allahu akbar.
Allah mai girma sayyada.
Allah mun tuba. Ya Sittar.
To
Ya Azizu.
Allah ya amsa.
Ya
Allah ya amsa sayyada.
Na ce masha Allah, wai akwai da jaja.
Sayyada, kaza ko zakara?
Masha Allah, lokacin ina Saudi Arabiya, ba na cin komai sai da jaja, sai.
To sayyada, a gashe za a kawo miki ta ko kuma mai romo?
A yi mai romo-romo, ‘yar ƙanƙanuwa.
‘Yar ƙanƙanuwa kuma sayyada, kuma kin ce da jaja, kuma ki ce ‘yar ƙanƙanuwa sayyada. Bayan kaza kuma ba wani abu da za a haɗu a kawo?
Babu abin da za a kawo, sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke ikon Allah ne a cikin gida.
Duka A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun 'yan uwa, mulki ga iko, talatin ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,